Zira'i 500 da wani abu, kamar bene hawa biyu da wani abu. Suka dinga loda kaya, suna yin matakala, suna loda kaya. Sai da suka hau sama can ƙololuwa suka gyara, sannan suka ɗora shi a kai, suka sauko ƙasa suka kwanta. Kuma suka zagaye wurin da raƙumansu suka kwanta bacci. Su tashi sun gan shi da kawai kare ya cinye shi cikin dare a sama. Annabi ya baka duk suka gama abin da suka yi, kuma kare bai cinye shi. Amma za a ce kalbu min kilabillah. Eh, Allah ya gama ka saki ya cinye shi. Aka ce kalbu, abin da zai hana mutum ko mutum ne. Aka ce kalbu min kilabillah, kaga haka ya same shi a ƙarshe. Saboda haka manzo Allah a nan kaga ya faɗa sadda zari'a ce. La tattabi'u qiblata rasulillahi Qiblati aduwwillahi.
sallallahu alaihi wasallam.
Sunan ma ba su haɗu ba, saboda haka aiki ba zai hana su ba.
نعم. أو يكون هذا ممن أذاه به كافر.
Ko ya zama abin da yake cutar da manzo Allah bihi kafir.
Na'am.
Wato wanda ya cutar da shi ne irin wannan kafirci.
نعم، رجا بعد ذلك إسلامه.
Manzo Allah yana ƙaunar zai shirya, to sai ba zai masa baki.
نعم، كعفوه عن اليهودي.
Wanda ya fi Bayahude.
الذي سحره.
Wanda ya masa sihiri shi da nabi.
نعم، وعن الأعرابي
Kuma a ƙauye da Allah Wanda ya so kashe shi daga Rasulul Haris.
الذي أراد قتله. نعم.
Wanda ya so kashe manzo Allah da takobi. Takobin ta baki manzo Allah ya samu takobin. Kaga shi ma ya tafi shi ma an ce ya musulunta.
نعم، وعن اليهودية التي سمته.
Shi ne sai Ibn Haris.
نعم.
Ya masa guba.
وقد قيل قتلها.
An ce an kashe ta.
ومثل هذا ممن يبلغه من أذى أهل الكتاب.
Yawwa, abin da yake cutarwa ba mu dan Munafikai.
والمنافقين. فصفح عنهم.
Ya yafe musu Allah.
نعم، رجاء استئلافهم.
Don ƙaunar cewa wato su jawo a zuciyarsa. Wallahi ba. Da ba tambaya za a mutum kamar guda biyar. Ma rabbuka, ma nabiyuka, ma kitabuka, ma qiblatuka. An gane ko? Za a yi wannan tambaya. Mene, waye an Ubangijinka, waye annabinka, me littafinka, me ina ne kabanka? Wannan tambayoyin aka mutu da an zo kuka. Za ka amsa, yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabit fil hayatid dunya. Za ka amsa. Da an zo kan manzo Allah, in kai na manzo Allah ne, ya ce ma biyu sai ce ana. Sai ce ana. Daga kuma kai ka ce kai. Wasu ka ce tun da annabi ma zai zo da Allah da an ce ba da kuka, sai Allah ce ku ƙyale shi, kuna taɓa shi annabi shi zai zo kanka. Ba ka san wannan daɗi. Da shi Ibrahim ya faɗa, shi ya ce, da an zo an ce ba Ibrahim waye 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 abin ce ba kula haka. Ya gamsu magana ka ce a wannan kuma shi haɗi Allah ce duka ba a masa. Allah ya sa mu dace.
آمين.
Allah ya bar mu muwafaka.
آمين.
Ya karɓa mana.
آمين.
Allah kuma ya maimaita mana.
آمين.
A makarantu da yawa da ake karatu, duk an rubuta mafiya yawa kila yau kuma Allah ya mana muwafaka, Allah ya sa mu dace.
آمين.
Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada.
آمين.
Wanda kuma muka kuskure Allah ya yafe mana.
آمين. صلى الله عليه وسلم.
Allah ya azurta mu da tsoronsa, Allah kuma ya sa duk abin da za mu yi sa ikhlasi.
آمين.
Duk abin da za mu yi shi akan ikhlasi kai.
Amin.
Allah. Ko mutane su gani ko kar su gani kare da kai zama dai don Allah kai. Qul innama umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu din. An ce in bauta ma Allah, tsarkake addini. Huwa al-hayyu la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu din. Bauta ma Allah kuma ku ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Duk ayoyi ne na ikhlasi. Ikhlasi shi ne mutum ibada. Duk abin da kai ya zama ba don Allah ba ne, to kai asarar wannan abin. Gara ma kada ka yi shi. Mai karatu ya zama yana yi don Allah, kada ya zama yana yi don burgewa. Amma a cikin karatu Allah ya ga dama a samu abubuwan da suke da ban sha'awa. To wannan daban, mai sauraro zama yana sauraro don Allah. Kada a cikin sauraro akwai abin da zai biyo baya wanda ke da burgewa, wanda duk yana da kyau. Allah, yadda Allah ya gaya wa sahabbansa ko Abu Hurairah, ya ce inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah ya rubuta kyautatawa a kan komai. Wa idza qataltum fa ahsinu al-qitla. In za ku kashe dabba za ku yanka, to ku yi shi da kyau. Ba an ce don dabba ba ne kai ka ce da kaga dama, ba ce haka. Komai yana Allah ya yi shi da kyau, ku kyautata. To haka yin karatu, haka sauraron karatu, haka zuwa makaranta, wani abu da tsari da kyautata da karatu da sauran hukunci kusan sha biyar kuwa. Kuma kwata nan akwai malamai da yawa. Ni kuma ina sha'awar mutane da yawa su addu'a don mu samu albarkar juna. Ba ka san wanda zai addu'a kana ganin kamar malam da ya ja baki aka fasa, da aka ja mishi ya fasara shi ne zai addu'a. Wani na sa a gefe. Ba ka san shi a wurin Allah kuma ya kan gaske ke ba tawazu ba. An ce abu uku Allah ya.